Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka da yan uwa. Yau ma mun zo muku da wasu sabon tricks ne, wasu abubuwa wanda ake amfani da su a cikin Chrome browser. Chrome browser wani lokacin tana da wasu abubuwa waɗanda za ka yi using ɗinsu. Su wannan abubuwan simple ne, ba wai sai ka yi amfani da network ba, ko ba wani internet connection za ka iya yin amfani da wa'innan abubuwan. Tana da ba da wasu matsaloli haka, to ana iya yin wannan abun domin solving ɗinsu, sannan kuma ana iya neman wasu information domin wannan hanyoyin. Information ɗin da ke kan wayar da Chrome ɗin take ciki za ta iya baka information ɗinsu. Wasu abubuwa ne biyu zuwa uku zuwa sama za mu nuna muku a cikin Chrome wanda ake amfani da su ba tare da internet connection ba. Da farko abin da za ka yi shine za ka shigo cikin Chrome browser ɗinka kamar haka. Bayan ka ta buɗe haka nan gurin, abin da za mu nuna muku shine yanzu idan kana so information about phone, a kan wayarka kake so ka ga information ɗin abubuwan ta, version ɗinta da Linux ce mene ce, duk za ka iya gani ta cikin Chrome browser. Abin da za ka yi shine za ka yi searching ɗin Chrome kamar haka, Chrome. Bayan ka rubuta Chrome, sai ka yi colon, za ka yi slash slash guda biyu, sannan kuma sai ka rubuta version. Bayan ka rubuta version, sai ka taɓa go. Bayan ka taɓa go, anan za ta yi maka taking ɗin information ɗin shi. Ga su nan: Google Chrome revision, za ga OS Android version 3 a wajeje nom ɗin ta kenan. Ga shi nan build TP1 dai, ga su nan da APK version code gaba ɗaya, JavaScript, Android 10, Mozilla, Linux, dai abubuwa ga su nan, information za ka yi ta karanta su. To haka ake mana trick. Abu na biyu da za mu nuna muku shine idan Chrome ɗinka kana so tana baka matsala, kana so ka fita kawai daga cikin Chrome ɗin ba tare da ka taɓa baka ba ko wani abu. Sample za ka yi wani amfani da wannan. Za ka sa Chrome. Bayan ka sa Chrome, sai ka yi colon, za ka yi slash slash guda biyu, sai ka sa quit. Bayan ka yi Chrome quit, kana taɓa go, za ga automatically ta huta da kanta, ta huta, shikenan an ƙare kamar haka. Haka ake yin wannan. Sai na abu na uku da zamu nuna muku shine idan ka shiga Chrome tana baka matsala kuma kana so ta fita kuma ta sake dawo ma domin ka ci gaba da yin uzurrukanka, shine zaka shiga Chrome din kamar haka. Idan tana baka matsala kawai, sample, idan ta nuna ma gurin searching, abin da zaka taba shi, zaka zo ka taba nan gurin searching, sai ka rubuta Chrome. Bayan ka yi Chrome, sai ka yi colon, sai ka yi slash slash guda uku, sai ka sa restart. Bayan ka taba restart, sai ka taba go. Za ta yi quitting da kanta kuma sannan ta dawo da kanta. To haka ake yin wannan tricks ɗin. Akwai URL da dama da za ka iya yin searching ɗinsu a cikin Chrome.
Za ka sa Chrome, sai ka sa colon slash slash, sai ka sa Chrome, sai ka yi wannan dash ɗin za ka mana, sai ka yi URLs. Idan ka yi kamar haka, sai ka taɓa go. Bayan ka haka, za ka gan su command ne da yawa, ga su nan bajaja a ciki. Za ka yi ta zaɓa, ga shi nan a nan gurin da abubuwan da kake so. Misali, bari mu yi copy ɗin wannan download internet internal ɗin, download internal wannan za mu yi copy ɗin shi domin mu test ku gani wannan suna aiki ko bisa. Bayan ka yi copy a nan gurin, bari mu zo mu yi pasting, sai ku gani yadda zai appear. Bayan ka taɓa a nan gurin, kun gan shi nan ya riga ya zo shi nan gurin. A nan ya samu Chrome URL, sai dai zai kuma maido mu da cikin wannan URL ɗin. Kun gan su, wannan wasu ne daban. Misali Java crash, memory kill, duk ga su nan kala kala a nan gurin, sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da su. Ga su nan bajajin. Da fatan kun ji daɗin bidiyon nan. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, sai ku taɓa mana like, ku yi subscribe, sannan ku yi share domin samun wasu sababbin bidiyo. Kan mun gode, mun gode, sai an jima.